Da'ira ta kafa kwamiti na kwamitin Ashura da tattaki. To shine yanzu ya zo mana da tsare-tsare wanda an yi kuma an ƙara, kuma yanzu gashi ana yi. Kuma wannan shine kusan na ƙarshe, daga shi sai masira da za a yi ranar Alhamis in Allah ya kai mu da sassafe. To kuma wannan kwamiti ya yi aiki. Bayan ya aiki, duk abin da ya kan kira 'yan uwa ya sanar da su ga abin da muka yi, ga abin da muka yi. Kowa kenan yanzu ya san me ake, ya san me ake so. Kuma su sun yi nasu aikin. Saura mu kuma da za mu yi, mu ma mun ji namu ayyukan da ake so mu yi. Wannan ɓangarori guda shida da suka yi bayanai sun yi bayanai gamsassu. So da ka kwamiti ya sauke aikin shi, ɓangarorinmu sun sauke nasu ayyuka ɗin. Saura me? Saura mu mu sauke namu. To kuma duk waɗannan abubuwan da suka ambata shi zai sanya tattakinmu ya ci nasara. Ƙin bin waɗannan shawarwari shi zai ba mu cikas. Kuma wannan cikas in aka yi shi ba mu aka yi ma cikas ba, kanka kai ma, kuma Imam Hussein alayhi salam shi kai ma cikas, domin harkarsa ce. Harkar Imam Hussein alayhi salam harkar manzan Allah ce, harkar manzan Allah harkar addini ce, harkar addini harkar Allah ta'ala ce. So ta ga lazim ya zama abinda duk aka zartas to ya zama kai mai bi ne, tunda abu ne wanda bai saba ma addini ba, kuma ainihin wato zai kai ga nasararka duniyanka da lahirarka da kuma ibadarka. Sannan ka sani ita wannan masira da za a yi, na san ranar Asabar an ji jawabai asalinta wanda ainihin Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya yi, ya haɗu da ainihin wato su shi ɗan Imam Hussein alaihi salam, Ali Zainul Abidin alaihi salam, sun je wannan ziyara ranar 40. Sun ziyarci Imam Hussein alaihi salam. Ita ce ziyarar farko da aka yi ta 40 a duniya ma ainihin wato wani ainihin wato imami ko wani. To an yi wannan. So daga yanzu muna ƙoƙari mu rayar da wannan masira ɗin tun daga wannan lokacin bayan hijira shekara 61. To tun daga wannan shekara har ya zuwa yau ɗin nan masira ake, duk shekara sai an yi 40. Mu Allah ta'ala ya azarta mu ma ainihin wato da Allah ta'ala ta mana jagora hafizahullah, mu ma muka shiga sahun ainihin masoya Ahlul Bait alaihi salam a duniya. Da ba mu sani ba, amma yanzu albarkacin su malam sai ya zama ainihin wato an yawa, sai ya zama kenan mu mana Allah ta'ala ya albarkace mu, mun shiga cikin sahun masoya Ahlul Bait alaihi salam. Mun san a imma malaki cewa mun san a imma sun san mu. To kaga alhamdulillah ba karamar nasara ba ce. To kuma yanzu gashi ma mun shiga sahun masu masira na duniya. To da yake ainihin wato shi wannan ziyara na Imam Hussein sai albarkace mu mu ma muka shiga cikin sahun masoya Ahlul Bait alaihi salam na duniya. Gashi a duniya wannan shekaran ma ainihin wato masu ziyarar Imam Hussein alaihi salam, ainihin Karbala ta ɗau harami da sauran mashahid na imma alaihi salam baki ɗaya na wannan yanki ɗin. To mu sani ita wannan tattakin nan da za a yi, duk da cewa ba ranar 40 ba ne za a yi shi, amma ana hankoro raja'an da kuma ƙoƙarin ɗabbaƙa ainihin To sai ya zama kenan mu ma mun ɗan samu wannan albarkacin ainihin Imam Hussein alayhi salam, mun shiga sahun masu ziyara.
To ita wannan ziyara muna yin ta raja'an ne. Da a ce akwai iko, wala Allah da yawa da ainihin wato yanzu suna Karbala. To amma a rashin iko da kuma falala da kuma dacewa da kuma neman ainihin wato jawo hankula da neman tsira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ainihin wato sai ya zama an faɗaɗa ita a ziyara ɗin. Ana iya yi a kai ziyara ga kabarin Imam Hussein alayhi salam, kuma ana iya yin ziyara ɗin daga nesa. So daga mu wanda muke yi ɗinnan, tunda ba mu da iko, to muna yin ziyara ɗin daga nesa. To da wanda ya daga nesa da wanda ya je kusa, to duk dai gwargwadon hali kowa zai samu nasa rabo ɗin. So daga gamu da za mu yi wannan ziyara ɗin, ziyara ce cikakka. Kuma daga hadisin da shi Malam Sabo ya ambata mana daga cikin falalolin ziyarar Imam Hussein alayhi salam, ya daga cikin falalolin ziyara ɗin, kuma ba su kaɗai ba ne, akwai falaloli da yawan gaske. Falaloli na ziyara, falaloli na ciyarwa, falaloli na taimaka ma za'iri. Kai ba za ka je ba, amma ka taimaka ma wanda zai ci, ko ka ciyar da wanda zai ci, ko ka ba shi masauki wurin kwana, ko ka ba shi abin rufa, ko ka yi masa wani abu. To duka akwai falaloli masu yawan gaske wanda yake kenan ko da mu ba za mu je ba, ba za mu je can ba, to tun da su Sayyid suka ce mu je wani wuri mu haɗu a wani wuri, a taho daga wurare daban-daban, a mu haɗu a wani wuri, kama a Zaria can wancan lokutan da ake zuwa, wanda surutun mutane sai a yi haƙuri, waɗanda suka iya ji su iya ji, wanda yanayi ba zai iya bayarwa ba sai a yi haƙuri, aƙalla dai wasu za su ji, sai mu taƙaitu ko mu fa'idantu da wanda za a iya ji, tunda abin magana ɗin ya ƙi ba da haɗin kai. To su malam sai suka ce to ana iya haɗuwa a Zaria. To kenan wanda duk ya yi wannan tattaki ya je Zaria, to dama ita ziyara ana ziyarar sha'air, sha'air na mutane ko sha'airul lahi. Imamai sha'airul lahi ne, masallatai sha'airul lahi ne, mashahid sha'airul lahi ne, husainiyat sha'airul lahi ne. To sai ya zama mutane, sai su mutane duk da malam ba shi ya faɗa ba, amma suna cewa wurin malam ake zuwa kaza kaza, suka yi ta surutai. Wannan surutai ɗin har suka kai ga muraji'ai suka ce ba laifi a je wannan ziyarar ɗin, a je ga malam. Sai ko bakunan mutane sai suka yi shuru, suka yi ƙut. To so da ka yanzu ma kaka ce to tunda ba Zaria za a je ba, to ai ni ba sai na je ba. A'a, wannan manufar da wannan niyan ibadan da kai, ko da in shi sai da ce a je nan bakin Abukur ko nan, ina ne sunansa? Yawwa, yayi, yayi. Kuma wannan ladar da wannan falar tana nan. Sannan wanda ya ciyar, an ta cewa a kawo infaki, a kawo, alhamdulillah, yan uwa sun yi rawar gani, Allah saka da alkhairi. Wasu sun ba da motocinsu, wasu sun ba da kuɗin mai, wasu sun ba da kuɗin wane, kowa dai da gwargwadon abin da ya bayar. To muna fatan Allah ta'ala shi ninninka lada. To shi ma wannan akwai falala mai yawan gaske. So da kake nan yan uwa mu yi abin da muke iyawa, kowa ya abin da yake iyawa tsakanin shi da Allah, sannan ya guzurin taƙawa, tsoron Allah, sannan kai fatan samun wa'annan falalolin da a'imma alim su suka ambata, ko falalolin da manzo su ya ambata zai samu, to kai hankoran samu su. Kuma lalle in ka kyautata niyya, to za ka samu sosai. Ka kalli aikin da za ka yi, ka kalli rahaman Allah, ka kalli falalar Allah, ka kalli wanda kake yi domin sa, menene tsakanin shi da Allah maɗaukakin sarki, wanda ya sarayar da ransa da duk abin da ya mallaka, da 'ya'yansa da matansa, komai ya sarayar domin ya tseratar da wannan addini. Wannan sirrin da ke tsakaninsa da Allah ta'ala, sai ya zama kai yanzu kana so ka nuna jaje da girmamawa da tausayawa da wane ne zuwa gare shi, kana tsammanin Allah zai barka haka nan? To ga ma faloli ya ambata. So da ka kai hankoron samun wa'annan falololi, to kuma kar ya zama abin da ake ce kada ka ɓata rawarka da tsalle, ko ba haka ba?
Ka je don neman lada, in dai har ka fita ba don girman kai ba, ba don alfahari ba, ba don wani abu, ka fita don ainihin wato yin wannan ibada. Don yin wannan ibada, da ka fita da safen nan da nufin wannan tattaki, to ka fita yin ibada. To kar ya zama ka ɓata ibadarka da wasu abubuwa, misali tsokano wani abu, ko fitina, ko jawo wani abu, ko gaba, ko irin waɗannan abubuwa ɗin da yawa. Za ga aikin hajji an ce wala jidala, wala fusuqa, wala jidala, wala fusuqa wala jidala, ko wala rafasa wala jidala, ko yawwa. To haka shi ma wannan masira ɗin, ba jayayya, ba rigima, ba jan faɗa, ba kulle ko wani abu, babu wannan salin alin, ba kuma alfasha, ba komai. Wato ya zama kana yin wannan abinka ka sani ibada kake yi. So shawarwarin da 'yan uwa suka bada ko ɓangarorin harka suka bada, to duk in ka duba suna kyautata wannan masira ɗin. So da ka saba ma wa'annan, to suna iya jawo maka kai matsala, kuma su jawo ma waninka matsala. In suka jawo ma waninka matsala, yaya? A ibada ka jawo ma wani matsala. A aikin hajji ana cewa tunda taro ne za a yi masu yawan gaske, to kada ya zama wani ya zo ya musguna ma wani a gaban manzon Allah ko a gaban ɗakin Allah ko a wurin ibada. To haka shi ma wannan a lokacin da ake ibada, kada ya zama kayi wani abin da zai cuta ma wani. Duk abin da za ka yi shine ka yi abin da zai zama masira ɗin a yi lafiya, a tashi lafiya, kowa ya samu rabansa na falala da lada da tsira gobe kiyama, gwargwadon mai, gwargwadon niyyarsa, gwargwadon niyyarsa. Saboda haka mu kyautata niyya, mu kyautata ainihin wato tafiya tare da aiki tare da sauransu. Sannan kuma ita wannan masira da ake yanzu aka fara, yanzu aka fara, gashi na watakila za ka ga ana ta ɗauka a wayoyi, kuma yanzu zamani ya za a iya taskace abubuwa. To wala Allah bayan mu, 'ya'yanmu ko jikokinmu, wala Allah lokacin ne za ka ga abubuwa watakila sun inganta fiye da yadda kike tsammani. Kamar yanzu a Karbala, mutum idan ya taho daga Kufa har ya zuwa Karbala, masaukai ne ga sunan da yawa, ga sunan da yawa. Kamar a Karbala yanzu wasu sun riga sun bar gidajensu, sun aji abinci, sun aji shimfiɗu, sun aji abin rufa, sun aji komai da mutum ke bukata sun aji. Wasu sun tara abinci har a gama 40, abincin da aka tara ba zai ƙare. Waɗanda suka je, mutum rabansa da ya kashe kuɗi tun daga ainihin wato shiga jirgi, yana sauka shi kenan. Dukkan mutane ke. To daga mu ma dai yanzu alhamdulillah dai za a ɗan yi abin da aka iya, amma lallai nan gaba fa abin zai zama, zai iya zama da gindinsa da abin ga da kanshi. So daga mutum ya yi ƙoƙari ya sami na samu, ya samu rabansa kafin ma wata rana a ce to masu bayarwa ɗin sun yawa. Domin yanzu wasu suna can suna neman ma ciyarwa ɗin babu. Yanzu sojojin Saddam da suka kashe maziyarta, yanzu wani yana tallan abin, yana ɗauke da abinci ko tire ɗin shayi don Allah maziyarta Imam Hussein su sha. Wanda su ne suka kashe maziyarta Imam Hussein alayhi salam a wancan baya. Yanzu abin ya juya, soja da bindigansa yana mai Imam Hussein hidima. Kaga abu ya canza. So daga wannan al'umma ɗin, insha Allah azim, ita ma tana son Imam Hussein, tana son addini, tana son manzon Allah. Amma kiraye-kiraye na Wahabiyawa da kuma ƙetar maƙetata da jahilai da ita wannan ƙasar da kafirai suka sanya mata ainihin ido da kunne, kasantuwan suna ta da arziki, ba ta son arzikin ya koma ƙarƙashin musulunci, wanda insha Allah wannan arzikin ƙasar nan zai koma ƙarƙashin ainihin wato musulunci, wanda za a samu adalci. To tuna jin tsoron wannan. Sannan kuma suna jin tsoron ƙasa ce ta Shehu Usmanu, wanda ya jaddada addini, kuma har yanzu tajdidin Shehu Usmanu yana da tasiri a wannan ƙasa ɗin. To suna jin tsoron wannan tasirin kai ya sake dawowa. To shi yasa suka rirriƙe komai, suka sa yaransu suke ta ainihin wato karkashe mutane. To kuma za ku yi duk abin da kuka yi, ba za ku iya yin irin na Saddam ba. Duk abin da kuka yi ba za ku iya yin irin na Saddam ba. Amma yanzu Saddam ya tafi. Sojojinsa yanzu ga nan suna taimakawa masu ziyarar Imam Hussein alayhi salam. To kuma haka za ta faru insha Allahul azim. Haka muke fata, haka muke hankoro. Wannan ƙasa sai ta koma ƙarƙashin turbar ainihin wato musulunci, ƙarƙashin jagorancin Said Hafizahullah. To kuma mu da yake yanzu dai alhamdulillah muke daddafawa, to muna fatan Allah ta'ala ya ƙarfafe mu, mu Na bayan mu su kwaikwaya. Kuma wannan masira da za a yi, muna fatan Allah ta'ala, waɗansu sun fara yau, waɗansu sun fara jiya, muna fatan waɗanda za su fara gobe, jibi, har ya zuwa ranar da za a yi na garuruwa, na ƙasashe, na yankuna, na ko'ina, Allah ta'ala ka sa a yi a cikin sa'a, a yi a cikin nasara, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo gudunmawa da taimako. Su kuma masu hankoron ganin cewa sun daƙile duk wani abin da ya shafi addini, amma kuma sun haɓaka kafirci da lalata, to ba abin da za mu ce musu sai mu ce musu ga su ga Allah. Ga su ga Allah. In kuna ganin mu rauna ne, to Allah ta'ala baya da rauni, shi ba raunanne ba ne. Kuma za ku yi ko ba za ku iya hana addini ba. Kuma muna fatan ‘yan uwa Allah ta'ala ya kawo gudunmawa, ya kawo ɗauki, ya zama an kuma ci. Kuma yadda aka ba da shawarwari kamar da muka ambata a baya, to don Allah ya kiyaye wa'annan ƙa'idoji na dukkanin ɓangarori. Kuma wa'annan jami'an ko da ma me ya faru, mun fita da sunan Allah, da neman yardan Allah, da ibada kamar da ake a sauran ƙasashe, mu ma mun bi sahun ƙasashen da suke ainihin wato ƙoƙarin wannan ziyara ɗin. To mu ma mun shiga wannan sahu mu yi, kuma ba mu nufin wani abu sai nufin me sauke wannan nauyi da ke kan ainihin wato masu koyi da Ahlul Baiti alaihi salam, mu sauke wannan nauyi domin jajanta ma manzan Allah da kuma neman rahama da kuma neman falala. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu lafiya, ya dawo da mu lafiya. Kuma duk wani abin da zai kawo cikas, to dai kar ya zama da hannun ɗan uwa ciki, na aiki ne ko na magana. Kuma a riƙe waɗannan shawarar da suka bayar da ainihin wato da hannu biyu biyu, a ji su da kunne, a riƙe su da zuciya. Sannan kuma akwai ita ma Abuja. Su malam sun ce bayan an yi a yankuna, to kuma ga masu iko su ƙarfafi tattakin Abuja. So daga waɗanda suke da iko da imkaniya, to in an gama suna iya ƙarawa ko su ƙara gaba su je na Abuja ko su dawo gida su shirya, duk da yadda suka yi ba laifi. Kuma muna musu fatan kowa Allah ta'ala a kai lafiya, a dawo lafiya. Kuma wannan duk mai iko ya ji, duk mai iko, kowa da kowa, ba a cire ma kowa hula ba, mai iko ya ji, ikon hanya, ikon aljihu, ikon lafiya, ikon komai ya je, kuma ya ɗauki ɗawainiyan kansa. Allah ta'ala kawo gudunmawa da taimako. Kuma ya zuwa yanzu ranar 40 ɗin zai kasance ranar Asabar. Sannan a amal ɗin da ake yi daren 40 da kuma ranar 40 ɗin, to suna nan yadda suke, tun da dai wancan shine rana ɗin, ko da ku ya saba ma lissafin wasu ƙasashe. To mu a namu lissafin a amal ɗin, dama a amal ake ma lissafin, to suna nan yadda suke, yadda suke sai a yi. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu lafiya, dawo da mu lafiya, kuma abin da muka yi ɗan kaɗan Allah ta'ala ya ba mu mai yawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
صلوات على محمد وآل محمد.